العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama ga 'yan uwa, godiya tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirai da kafirci. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiyar. Allah ba mu lafiya da zama lafiya, kuma ya kare mu daga sharorin makiya, kafirai da munafikai da azzalimai. Bayin Allah, yan uwa ma'aikata da attajirai masu kishin musulunci da musulmi, Allah taimake su, Allah ya ɗaukaka su akan maƙiyanmu, da mu da su gaba ɗanmu Allah ya kare mu. Ɗan uwa, mu ci gaba da addu'a, kuma wajibi ne mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu, sannan mu yi tanadi. Allah da hikimansa ya kaddara saduwa da yan uwa a daidai wannan lokaci mai albarka, a kuma guri mafi ɗaukaka domin tunatarwa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, in mun yi kuskure ya yafe mana, in mun dace da daidai ya ba mu lada kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Yau Litini, 8 ga watan 8, ma'ana watan Sha'ban, hijira shekara 1431, ya yi daidai da 19 ga watan 7, miladiya 2010. A tambihi guda biyu kafin maudu'in da nake son in tunatar da mu in Allah yarda. Na farko, ina ƙara jaddada mana mu musulmi, dukkan musulmi na da buƙatar addu'ar dan uwansa. A wata ranar manzo alaihi salatu wasalam ya ce wa sahabansa, ku roki Allah da bakunan da ba ku saba wa Allah da su ba. Ma'ana, ka roki Allah da bakin da baka saba wa Allah da shi ba. So ce, to ya manzon Allah, ba mu fahimta ba, ai duk kowanne mu baki ɗaya ne da shi, kuma hanya akwai mutum da bai taba saba Allah da bakinsa ba. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ƙara mana bayani. Yace shine ka nemi addu'a daga waninka, domin in ma ka saba Allah da bakinka ne, ba bakin wani ba. Shi sa addu'a ga dan uwa na tasiri ƙwarai. Tana iya wa man Allah ga dama saboda wasu dalilai ko laifuka naka, kai in ka roki Allah a taka buƙata, Allah ga dama ba zai karɓa ba, amma ko roka wani sai karɓa. To albarkan kuma Annabi sallallahu ya ce duk mutumin da yawa dan wansa addu'a, Allah zai sa malaku su masa. Kaji hikimar yi wa dan uwa addu'a. Duk sanda kai wa dan wanka addu'a, kai ma mala'iku sun yi ma. To kai a nan ba ya sa'a ba ma, sai a kai buƙatar ka tabiya ma kafin da kai wa, domin mala'iku sun bi ga tsafta da tsarki. Kai wa dan uwa addu'a saboda ƙauna da yawantaka na musulunci, kai mala'iku sun yi ma. Na'am, dalilin wannan magana tawa, duk wani dan uwa musulmi ma'aikaci, daga na sama har na tsakiya har na kasa, suna da buƙatar addu'an mu musulmi. Duk musulmi ma'aikaci, musamman masu kishin musulunci, lallai yan uwa kada mu manta da su a cikin addu'o'inmu, musamman masu damara kamar sojojinmu, 'yan sandanmu da sauran ma'aikata dai masu damara, custom ne ko immigration da saura. Su suka fi tsonewa makiya ido. Dama kowane musulmi makiyin kafiri ne, haka Allah gaya mana. Tabbas dalilai sun tabbata a ayoyi da dama. Allah tabaraka ta'ala ce, in tusibukum hasanatun tasu'uhum wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha. Kaga wannan ama ne gaba ɗaya. In musulmi ya samu alkhairi, kafiri na bakin ciki. In bala'i ya fada musulmi, kafiri na murna. Haka Allah tabaraka ta'ala ce. To amma akwai wanda suka fi wasu matsayi a musuluncin. Matsayi a musuluncin kuma shine matsayin kiyayen kuma a gurin kafirai. Yadda ka san wanda ya fi ƙarfin imani da mai kamanta musulunci ya fi bakin jini a wurin kafiri, to haka ne kuma duk mutum da zai iya zama wani abu ko samu wani makamin da a karkashinsa addininsa zai ɗaukaka, to yana da wani matsayi na ƙiyayya a wurin kafirai na musamman. To yasa wannan ya zan wajibi ga mu musulmi Mu yi ƙoƙarin to yasa yan uwa musulmi, wannan ina mana tambihi ne domin muke sa yan uwan mu addu'a a lokaci lokaci, gaba ɗayan mu amfanin mu ne. A na biyu, yan uwa musulmi, hallau dai kan addu'a, muna cikin wani yanayi saboda dalilin dalilai Allah jarrabe mu da a miyagun aljannu, kuma suna yin tasiri a cikin al'ummar musulmi, suna haddasa fitintinu da yawa a tsakanin masoya. Abin da ke son tuna mana dama, ƙoƙarin rigakafi. Musulunci ya ba mu rigakafi na waɗannan miyagun bayi. Yasa da mu da iyalanmu nake son da tuna mana dai mu tunatar da su. Da wasu shaidanun jawo su aka yi musamman saboda hanyoyi da ake bi na shirkoki da tsafe-tsafe, saboda neman duniya da abin duniya. Kuma waɗannan ba za su yi ba sai an haɗa kai da miyagun aljannu. To wannan ya sa shi an gayyato shi ma sai gayyato wasu. Misali, kamar barawo ne ya yi niyan zai tafi wani guri da yake da kilomita 50 tsayi kenan, tsawon wurin kilomita 50, ya yi sata. Kuma la'alla ya san gurin ko an gaya masa, ya kuma san abin da zai samu ko abin da ke gurin. Misali, ya niki gari musamman can ya nufa domin je ya fashi ko ya sata. Kan hanyar su tafiya sai samu wata karaman sata kuma ga lala ga ta nan, zai iya ɗauka sannan ya ƙara gaba. Dama tun da ɓarawo ai shi bai da wuri, bai da unguwa, bai da gari, ina ɓarawo ne duk da samu sata zai yi. Shega shi ne ya samu inda a yana ma a samu a rage, kaga zai rasa ya ɗauka sannan ya ƙara gaba. To haka aljannu suke. Wani aljannin ana gayyatar su ne zuwa ga wani wuri musamman, ko kuma mushrikai su hada shi da wani musamman. In ya samu sakaci ga wani ko musamman mata kawai, kuma sai ya raba ta nan, kuma in ya ji daɗin zama a gurin, to can ma sai fasa inda aka gayyatai, sai ya tsaya a cikin mai shi. To wannan yasa kaga suke yawa a cikin mutane a yau, musamman mata, saboda sakaci. Sannan kuma su sun fi son bokaye, mata sun fi mu'amala da bokaye saboda dalilai masu yawa, amma daga ciki uku sun fi girma ɓangaren matan mu musulmi kenan. Dalili na farko, kada a yi mata kishiya. Da yawa matan musulmi suna shiga bokaye ne domin ita kadai ta zai ta ce matan miji, kada kara mata kishiya. Domin da yawa da dai a mata kishiya, to ta iya kafircewa Allah tabaraka ta'ala. Duk wata hanya, mugunyar hanya za a iya bi saboda rashin fahimtar lahira, don ba san duniya ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, in ma suna tare da mijin, ba ta iya hana a yi auren ba, sun kai su biyu ko uku, ƙoƙarin ya zanto ta jawo hankalin miji, ya zanto sai abin da ta ce, ko ita ake ƙauna, ita ake ji da ita. Wannan hanya ta biyu kenan. Hanya ta uku, saboda gado, saboda wani irin tunani irin na ƙarancin imani. Kullum wai tunani suke, mu ne za mu mutu, su su gada. Su ba sa mutuwa, ba za su riga yin mutuwa ba. To wannan abubuwa guda uku sun cusa matan musulmi da dama a gurin bokaye fiye da ake da baka tsammani. Kuma shi boka kafiri ne, boka kafiri ne. Don ka tabbatar da kafiri ne, wanda ya tafi gurinsa ma ya gaskata shi ma ya kafirta. Manzo Allah ce: "Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa in lam yusaddiquhu lam tuqbal minhu salatu 40 yawma." An sallah ce duk mutumin da ya tafi gurin boka, bokan ya gaya masa magana, ya gaskata bokan, ya kafirta. Wanda duk ya tafi gurin boka, boka ya gaya maka wata magana, ko da a zahiri kana ga kama haka take, ka yarda, ka kafirce. Domin la ya'lamu al-ghaiba illa Allah. Annabi sallallahu ce in ko mutum ya tafi wurin boka, boka ya gaya masa magana, bai gaskata shi ba, kwana 40 ba karɓan sallansa. Laifin zuwa gurin boka kurum, baka gaskata shi ba, kwana 40 ba karɓan sallanka. Yo, ko salary aka ce ba za ba kwana 40 ba, ba ka ragu ba? Ko salarin ka ce an cire kwana 40 a cikin shekara, ba ka ragu ba? To barantana sallah. Wa ma adraka ma salat, miftahul janna. Sallah mabudin aljanna.
Wasu mana suna ce mata tashirin akhira, wai passport lahira haka suka ce mata. Kuma haka Annabi sallallahu ya tabbatar, don hadisi ya inganta. Farkon abin da za a fara dubawa a aikin bawa in an je lahira, as-salat. In tammat, in tammat kenan, shine fa in wujidat tammat qubilat wa sa'iru amali. Sallah in an ga ta yi daidai bayan an duba, a karba, sauran ayyuka ma duk za a karba. In ko sallah ba ta yi daidai ba, ba a ma bukatar sauran aikin gaba ɗaya. To kaga kenan ta zama passport. To wannan shine ka'ida. Yasa kaga miyagun aljannu sun yi mu'amala da mutane fiye da ba a tsammani. Yasa nake son in ƙara tuna mana mu ta addu'a, musamman lokuta guda uku ko hudu. Na farko, gurin shiga kara, domin mafi yawan aljannu sun fi mu'amala da wuraren kazanta, wuraren kazanta ne suke rayuwa. Dalili kenan so da yawa za ga mutum kaji zai shiga kara ya fado ko ya faɗi, ko ya gama zai fito ya faɗi. Aljanu ne suke buge mutane mafi yawan lokuta, domin nan suke. Za ka shiga kara ka samu aljanu sama da 1000, sama da 500, ba ka ganin su. Kuma in ka taka shi ka yi laifi, ka ji dan Allah, kai baka san yana nan ba. In ka taka shi ka mar laifi, in ka zuba mai ruwan zafi ka mar laifi, in ka taba shi da fitsari ka yi laifi, in ka ma ture ma ka yi laifi, kuma kai baka ganin shi. To me ya kamata? To an ba mu magani. Yasa wajibi ne mu rike wannan da kyau, addu'a shiga kara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk mutumin da karanta wannan addu'a, duk wani aljani gaba ɗaya ba shi ba gurin gaba ɗaya. Da ka shiga lafiya, in Allah yarda ka fito lafiya. Addu'a ce ba mai tsayi ba. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi fakat. Larabcin kenan. In ba ka jin larabci, ga Hausas. Allah, ina neman tsari da kai ga miyagun aljannu, mazansu da matansu. Fasara kenan. Khubus su ne mazan aljannu, khaba'is su ne matan aljannu. Amma me zai hana mu koyi larabancin? A'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi ya gagara. Amma ka san January to December wanne fi yawa? January, February, December ba fi yawa ba? A'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi ya gagara. Wannan wajibi ne, yan uwa musulmi, mu yi kokari mu rike wannan da mu da iyalanmu. In ka gama za ka fito, na in za ka shiga, ka shiga da kafar hagu. Da kafar hagu ake shiga kara. In ka gama za ka fito, ka ce gufranak, shikenan. Ka fito da kafar dama, gufranaka, gafaranka Allah muke bukata. Abinda za a faɗa kenan, shikenan. Ko kai ko iyalinka, dan kowa a koya mar. Ɗaya kenan. Sannan ka'ida, haɗari na biyu, duk mutumin da ya zo, ka tashi a daki, ka tashi a makwancinka, ka fita, in ka dawo, ko zama za ka yi, ko kwanciya za ka yi, ko da baka ce komai ba, kada ka manta da ka ce bismillahi. Kana ka tashi kan makwancinka lafiya, mugun aljani ya kwanta. Kana zuwa ka kwanta kansa, shikenan, jidali ya samu. Ko ina suna tare da mu ne ai. Yasa na sallah ce ko ka zo sunna da iyalinka, in baka yi basmala ka yi addu'a ba, to tare za a yi. Eh, shedan ba da shi za a yi. Kisa wani yaro aka haife shi rabi rabi mutum, rabi rabi aljani, rabi rabi imani, rabi rabi kafirci, rabi rabi hankali, rabi rabi mahaukaci. Ina haya gaga, haya gaga, ana masa magana yana wani bugu da ido, ina kai daddy, hey, a hankali fa, mu fa. Aka ga Allah sauwake. To da shedan aka yi. Yasa tabbas wanda duk mutum zai kwanta da iyalinsa ya sanna ka yi addu'a. Na'am. Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Ka fara da bismillah, ka ce bismillah. Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Allah, da sunanka, Allah ka raba mu da sharrin shaitan, ka kuma ka raba shaitan da duk abin da zaka azurta mu in za mu samu karuwa. Insha Allah, sallah ce in Allah kaddara samun juna biyu a wannan saduwa da kai da iyalinka, wannan da har abada ba shi ba shaitan, wallahi ya fi karfin shaitan. Shaitan ba zai iya kusantarsa ba har ya mutu. Duk mutum da karanta wannan addu'a lokacin saduwa da iyali, sai ya dace lokacin wannan saduwan za a yi ciki, ko ɗa ko ‘ya aka haifa, to wannan ya fi karfin shaitan har abada. Mutum nawa suka san wannan? Mutum nawa ke yi? A shi kaga daga nan ma ana samun tabarbarewan halaye kwarai na. Na'am, na uku, Wurin bacci, abubuwan da suke faruwa a cikin bacci suna da yawa. Isa karanci in za ka kwanta bacci, duk kasalarka, duk rashin iyawarka, ka karanta Ayatul Kursiyu da Kul Huwallahu sau uku, Falaki sau uku, Nasu sau uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ba ma kai ba, makwabtanka gidaje 40 su ma Allah tsare su. Kai da ka karanta, albarkan naka karatun, makwabtanka gida 40 su ma Allah tsare su. Ayatul Kursiyu, Falaki da Nasi da Kul Huwallahu sau uku uku, ka shafa a jiki gaba da ka kwanta, ba matsala insha Allah. Wannan kaɗan kenan, waɗannan su ne muhimmai. Nan kuma wuraren tarkon yake da zai na kawo mana wannan a taƙaice, amma ga sunan suna da yawa addu'o'in, amma mu riƙe waɗannan da kyau. Gurin sunna da iyalai, gurin shiga karori, lokacin bacci, mu yi ƙoƙarin karanta waɗannan addu'o'i, insha Allah ba mu ba waɗannan sharorin shaidanu. Allah sa mu dace. Na'am, yan uwa, maudu'in namu na yau shine halin musulmi a yau. Halin musulmi a yau kuwa ba mamaki yayi daidai da na jiya, in ko ba ya hattara ba, gobe ma zai zan daidai. Manzo alaihi salatu wasallam ce, inna bayna yaday sa'ati fitanan ka qita'il layl al-muzlim, yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan yumsi kafira, wa yumsi mu'minan yusbihu kafira, yabi'u dinahu bi aradin min ad-dunya qalil. Bala'o'i sun yawa, jarrabawa sun yawa. A buge wancan a yau, jiya an kashe wancan, yau an kashe wannan, a kori wancan a yau, ya yawa. Limaza kana zalika kazalik? Ya bayin Allah musulmi 'yan gata, makusantan Allah, suka waye gari a wannan yanayi? Allah tabaraka ta'ala ce abubuwa guda biyu suna wahala dan adam: rayuwa da rashi suna wahala dan adam. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Rayuwa tana wahal da mutane ƙwarai, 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 ƙwarai. An ma kuskure ma dalilin halittarmu da yawanmu. Barantana ma a fahimci ma me natijan halittarmu. Dalilin halittar ma an kuskure ta. To ta ma za a iya ma hango natijar? Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Alam tara ila allazina baddalu ni'matallahi kufra wa ahallu qawmahum daral bawari. Bari ya fasara abin da na faɗa gwargwadon hali. Mu fara da hadisi. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce in an kusan tashin kiyama, fitintinu da bala'o'i da tashi-tashi hankula za su yawaita kamar duhun dare, ko ina ana yi. Inda ba ka tsammani ne a yi ma a yi, barantana dama inda ake tunanin a iya yi. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce mutum zai wayi gari da imani, kan a wuni ya kafirce. Mutum zai wuni wani kenan da imaninsa, kan a wayi gari ya kafirce. Zai sayar da imaninsa da lahiransa don karɓar abin da bai kai ya kawo ba na abin duniya. Wace asara ta wuce mutum ya sai da lahira ya sai duniya? Dole mutumin da ya sai da marsandi ya sai amalanke, ya kai? Marsandi ya sai da ya so amalanke. Me suna wannan? Haza huwa. To amma dama dama ai, in dai nan ta tsaya, in dai ba mahaukaci ba ne, yana da dalilinsa, ai ba laifi ba ne, haka yake so ko? Amma kaga a hankalce, kaga mun yi dariya, bai dace ba ai ko? In sai da marsandi in so amalanke, to ya za in tura kaina ko in hau in zauna, wa zai jan? To amma in haka nake so, watakila Ina son taimakawa musulunci ne ko? Na ga ba na abin taimako, kuma na ga na iya rayuwa ko ba mota. To bari sai da marsandi mana, in ɗauki kuɗin taimakawa addini, ya so in so amalanke, in yi aiki zama abinci. Laifi ne? Ba laifi ba ne. Istilahan kenan. Amma kaga lugatan, a hauka ne. Na'am. To don Allah, a sai da lahira sai duniya. Wani bawan Allah daga cikin tabi'ai ya je makabarta, ya san an binne wasu bayin Allah mutanen kirki a gurin. Sai ce ma abokan tafiyansa, ya ce, "Tilka kusuruhum." Ce, "Tilka kusuruhum." Ya ce da 'yan uwansa, "Wannan gidaje kenan na alfarma." Ce wannan shine gidajensu na alfarma. Kusur, kasam, jami'i kasr. Tilka kusuruhum. Sai ce to, in tilka kusuruhum, wa ma buyutuhum fi dunya? Sai ce tilka quburuhum. Ka dubi wannan istilahi. Da yake shi ya san bayin Allah ne na ƙwarai, sun kadaita Allah a rayuwa, sun so Allah, sun so manzon sallan, sun bauta wa Allah, sun aje duniya gefe, sun mutu an binne su. Sai ce tilka kusuruhum, ce gidajen alfarman su kenan a wannan guraren. Sai abokin ce to ga gidajen alfarma, ya gidajen duniya fa? Sai ce wayannan kaburuka ne. Yace waɗancan gidajen kaburuka ne. Ya mulahaza wannan magana take? Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ga mana ba hadisin yuhibbuna al-khamsa wa yansawna al-khamsa, yuhibbuna al-qusura wa yansawna al-qubura. An sallace mutane da a zo lokaci da ana son manya-manyan katafaren gidaje, gidaje da babu irinsu, a ce duk garin nan ba mai gida irin gidana. Misali, misali. Da ke su manta da kabari. Annabi sallallahu ce duk mutumin da ya mutu da imani, aka mar tambayoyi ya ba da ansa daidai, Allah zai ce afrishu lahu min aljanna, a ɗauko shimfiɗa daga aljanna a masa shimfiɗa a cikin kabari. Shi sa dan Allah, shi wanda ya mutu da imani, kabari ya zama kasar ko bai zama ba? Kana lahu kasran. Haza huwa. Yanzu duk gidan mutum, duk girman gidan da kyawun gidan, da duk mulkinsa da ikonsa, ƙarshe sha samu masu tsaro. Kuma duk inda ake tsaro to ba daɗi. Haka malama suka ce. Wanda duk rayuwar ta shiga sai an tsare shi, shi da jin daɗi kuma ya ƙare. Ku ke sha'awansa, shi da jin daɗi ya ƙare. Bai da walwala, bai da sakewa kuma. Hurriyatul insaniya kuma na tasa ta kau. Ka duba da kyau, wani lokacin talauci cikakken yanci ne. Shi wanda ake tsaronsa bai fita ran da ba za a tsare shi ba, in ba tsaron ba zai fita ba. Hakan zai kwanta, in ba tsaron ba zai kwanta ba. Iza an kai gidan miliyan 1000, akwai masu tsaro mutum 500, an gama kenan, baka da khaufi cewa ba wata matsala. To a kabari wa zai tsare ka a kabari? In ka samu palace a kabari, irin wannan kwanciya akwai natsuwa ko babu? Za a daɗe a kwance a nan, ga ni'ima ga daɗi, ba fargaba. Babban fargaba duk mutum mutuwa, ko mai imani ko mara imani, ko dan aljanna ko dan wuta, kowa fargabansa mutuwa, ita ce ba a so. To can ba a yin ta, an ƙare. Natsuwan farko kenan. Ka shiga matsayin da magana mutuwa babu, rashin lafiya babu, talauci babu. Wace natsuwa ta wuce wannan? Yasa sai malam ya ce wannan shine gidajen su na alfarma. Mahallin shahid, manzo alaihi salatu wassalam ya ce mutane da su sayar da addininsu da lahiransu don abin duniya. Da yawa sun sayar, a cikin malamai wasu sun sayar marasa imani, a cikin masu mulki wasu sun sayar marasa imani, a cikin masu kuɗi wasu sun sayar marasa imani, a cikin ma'aikatanmu wasu sun sayar marasa imani, a wakilanmu a matsayin gwamnoni wasu sun sayar marasa imani, A wakilanmu a matsayin 'yan majalisa wasu sun sayar, marasa imani sun sayar, kuma an ba samu duniyan ba. Allah tabaraka ta'ala ce zan jarrabe ku da tsoro da yunwa, talauci ya shiga, tsadan abinci ya shiga, babu ya ta shigo, ya ce da kuma rashin dukiya, tawayan dukiya. Tawayan dukiya ba wai kuɗi ne babu a duniya ba, dalilin dalilai ya sa kuɗin su koma hannayen azzalumai da marowata, kuma masu yawa, kuma su 'yan kaɗan, ku kuma da yawa wajen talakawa a matse a wulakance. Wani yana da miliyan 100, wani yana da biliyan 10, ire su ba su da yawa. Wanda ba su da 10,000 su suke da yawa. Kuma a rayuwa irin ta dan adam babu mutumin da akalla bai da buƙatar naira 500,000, babu wannan mutumin, sai dai imani ya sa ya hakura in bai samu ba. Domin akalla in so samu ne kowanne dan adam na bukatan ko da self contained daki ɗaya da falo kana da na kai da iyalinka, ko karanci ko da babu dai, ko da keke ne saboda zuwa masallaci ma ko kasuwa ko ƙauye dai keke. To nawa zai 500,000 misali. To wanda ba su da 10,000 su suke da yawa misali. Akwai mai miliyan 50, akwai mai biliyan 50, akwai mai biliyan 30, akwai mai 100. Mafi yawan na ambatan nan, shi mai miliyan 50 ko 100 shi ba mai kuɗi ba ne. Wanda ke da biliyan 50 ko biliyan 100, in muna da 200 a matsayin musulmi, babu 20 masu imani. Duk kasan nan gaba da ka gamin, in ka san musulmi da kasan yana da kuɗi sun kai biliyan 100, daga biliyan 50 zuwa sama, ka gamin guda ɗaya mai imanin da ka tabbatar yana cika ƙa'idodin Allah da hakkin yan uwa musulmi da musulunci. Wannan shi a dalilin talauci a rayuwa. Shi za Allah zai jarrabe mu. Ga imani, ga sallah, ga salati, ga karatun Qur'ani, baka da nace fade, baka da kuɗin haya, ba kuɗin makarantar yaya, babu, babu, babu. Allah tabaraka ta'ala ce sanan da mace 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 mutuwa. Na'am, muna cikin bala'o'i, an jarrabe mu. Har yanzu rikicin Plateau bai kare ba. Limaza kana zalika kazalik? Me yasa? Aya tambaya ce, wannan tambaya ce kuma cikin tambaya, me yasa? Na'am. Alam tara ilal ladzina badalu ni'matallahi kufra. Wannan shine maksudin dalili maudu'i na farko dake mu musulmi da ba ma'aikata ne mu ba, yan uwan ma'aikata suna bin mu hakki mu musu addu'a, domin ba su da yawa. In kana tunanin muna da wakilai 500, kana tunanin akwai 200 a nan a suna, ba mu da 20 tabbatattu lallai wakilanmu ne, ba mu da. Yanzu muna da mutum 150 ko da 80 a majalisa, kaddara muna da one third a cikin 180, muna da 60 tsayayyu masu imani, masu aƙida, masu kishin yan uwa da addininsu, wallahi da ba mana haka ba. In muna da mutum 100, muna da 80, 60 kawai, kaddara muna da 180, kashi ɗayan uku yanzu muna da 60. Wannan 60 nan gaba ɗaya masu amana, masu adalci, masu imani, masu tausanmu, masu ba da hakoki, to da wannan tsiyar ba ta faru ba. To ba mu da ko 20. Haka Allah tabaraka ta'ala ce mana, su ne alam tara ila lazina badalu ni'matallahi kufra. Haka ma an ka duba a ɓangaren soja, ɓangaren 'yan sanda, haka ne. Kowane ɓangare ka duba a zahiri lokacin a muna da sojoji mana da yawa, ya ƙwarai kuwa, amma a suna wanda ya san me yi kisa yake sojan, me matsayin addininsa, me matsayin yan uwansa musulmi, ba su da yawa. Iza waɗanda suka san wannan hakkin suna da bukatan addu'a, domin wanda suka san wannan hakkin mu suke tausan mu, suke kishi mu da addinin mu. Waɗanda ba san hakkin mu ba a cikin su tare suke da kafirai against ɗin waɗannan. Sai mun samu taimakon Allah, mun samu addu'a, mun roƙa musu Allah. Ko ina musulmi ke an ba shi amanar musulunci. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. In dai kana cikin musulunci baka fita ba, to duk inda kake, kai wakilin musulmi ne. In ka ci amanan Allah, kiyama ka jawo Allah. In ka ɗauka ka shiga soja ne don ka zama general, don ka samu mukami, don ka samu kuɗi, ba ruwanka da addini, ka ci amanan Allah. Ko ba cin amanan Allah a kwashe lafiya. Sai Allah ce innahu kana zaluman jahula. Baka da mafita sai ka mutu, kuma sai ka je gaban Allah. Private soja da general soja, matsayinsu a musulunci wakilan Allah ne. Haka ma dan sanda. In ka shiga dan sanda ne don ka samu kuɗi, don ka samu mukami, ka yawan motoci ko gidaje, ba ruwanka da addini, ka ci amanan Allah. Kuma wallahi labudda an tus'al, thumma la tus'alunna yawma izin anin na'im. Wallahi sai an tambaye ka. In ka shiga aikin custom don ka samu kuɗi ne, ba don ka tsare mutuncin addini da mutuncin kasa da adalci ba, kawai don ka samu kuɗi ko ta kaka, ka ci amanan Allah, ka ci amanan manzon Allah. Allah ce, ya allazina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Duk musulmi, da mai ilimi da mara ilimi, ma'aikaci da wanda bai aiki, duk kowa wakilin musulunci ne. Akwai amana da Allah ya baka. Wanda kuma ce likita, an zo da mara lafiya, ka karasa shi saboda wasu dalilai, ko na siyasa, ko kuma bin diddigin iyayen gida, ko dai misali. Sallah ta yi, kana babban mutum, ka ƙi yin sallah, ka ci amanan Allah. Da sauran mu'amaloli. Waɗannan su suka haifar da abin da ke faruwa a Plateau, ko ba ranar ƙarewansu illa masha Allah. Wallahi, ran da za su ƙare, ran da muka san matsayinmu, wakilanmu suka san matsayinsu, kuma suka zama wakilanmu na gaskiya. Amma a wannan rayuwa, wala yazalun, haka Allah ce, wala yazalun, wala yazaluna yuqatilunakum an dinikum in istata'u. Ba su fasawa. Abin da zai sa su fasa ne ba su gani ba. Amma a da akwai limit level da an kai ba ma mai motsi. To ba kai ba. Kamata ce an wuce wurin, amma an ki kaiwa saboda hayatud duniya. Inda dukkan musulmi wakilin musulunci ne, ai muna da an yi balance. Ya isa mutum ɗaya yana bakin arna biyu. San akwai 'yan sanda 200 arna, akwai 'yan sanda 100 musulmi, it's okay, yayi, in ji Allah. Ya isa wallahi. Wannan shine na ƙarshe. Muna da soja 2000 arna, muna da soja 1000 musulmi, dukkan soja musulmi ne, ba suna ba, ya isa. Ai soja musulmi mai imani shi ke ba da zama lafiya a ƙasa, ba kafiri ba. In ka ga soja musulmi na tada hankali a ƙasa, shi ma bai san addininsa ba. Shi ba zai tada hankali ba, ba zai cuci kowa ba, kuma ba zai yarda a yi zalunci ba. Ai amfanin soja kenan dama yi. To shi ya zanto, a'a, duniya kurun aka sa gaba. In duniya aka sa gaba kan ba za a so musulunci ba. Da musulunci bai da a so duniya ba. Idan Allah ce, "Wal akhiratu khairun wa abqa." Lahira tafi wanzuwa. Amma an batta ana neman duniya da ba a samunta. To yasa yan uwa musulmi, mu yi kanmu qiyamul laili. Mu tashi dan Allah, mu tsaya, mu yi kanmu nasiha, mu bai kanmu shawarwari. Me yasa ake mana haka? Kuma abin da fi takaici shine, in an kashe musulmi ba a ji. Za a kashe musulmi 10, 20 ba a ji. In an kashe arne ɗaya, biyu, duniya ta ɗauka. Nan ma limaza kana zalika zalik? Yaushe kake tsammanin kafiri zai ma adalci? Allah ya gaya mana. Ai mu ma ya kamata mu tashi mu yi irin abin da suke yi. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'din illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir.
Wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Wannan shine maganin. Allah tabaraka ta'ala ce kafirai masoya juna ne. So nawa za mu maimaita wannan aya? Allah ce in ba mu yi haka ba, barna za ta yawaita a ƙasa, ko fitina za ta watsu. Musulmi ne masu hankali, masu adalci, masu imani, masu tausayi. Wallahi in aka samu sojoji musulmi, 'yan sanda musulmi masu addini, su suka fi yawa, za a daɗe ba rikici a ƙasar nan ba wallahi. Wani soja musulmi shi ma bai san addini ba, shi ma kuɗi ya sa gaba. Wani ɗan sanda musulmi shi ma bai san addini, kuɗi ya sa gaba. Ina zai yiwu? Ai soja, Allah na cewa ribatun yawmun wa layla khairun min siyamin shahri wa qiyami. Wannan aya, su hadisi yayi daidai da soja da sauran duk na tsaro. Ribatun, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ribatun yawmun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mutum ya tsaya a matsayin mai tsaro, security, ya ba da rayuwarsa don ya tsare addininsa da kasansa. Bai da a cuci al'ummarsa ba ko kasansa ba, zai ba da rayuwarsa yana tsare al'umma da addini da kasa don Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce matsayinsa a wuni ɗaya, ladan da zai samu ya fi mutum da zai yi azumin wata ɗaya ba na farilla ba, yana sallan dare wata ɗaya. Wannan kwana da ladan wallahi ya fi wannan. Duk mutum da ya shiga soja da niyyar kishin addini, don adalci, don tsare al'umma da tsare kasa don Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wallahi duk wuni ladan da za a baka ya fi azumin wata ɗaya da sallan dare na wata ɗaya a haɗe, ba azumin farilla ba. In muka samu irin wannan sojoji 30,000 musulmi a Najeriya, wani ɗan iska kuma ya iskanci? Mu ba ma cewa sojojin musulmi su tada hankalin arna, wallahi ba daidai ba ne, ba mu taɓa cewa haka ba. A'a, zaluntar mu da ake yi ba abin kanu shi ke damun mu. Mu za a kashe kuma a daku, mu kuma ake zagi. Mai imani ko sauro, in ka ga sauro, dama an ce uqtul muzi qabla an yuzika. Don sauro ɗan iska ne, in ka bar shi ya sama cuta, ba za ka buge shi ba. Amma sauron da bai cuta, ya za ka je shi? Wallahi fa rai ba wasa ba ne a wurin Allah. Idan nake ce mana ba bokon ba, bokon muhimmi ne, amma wallahi in boko ya rinjaye addini, hadarin ya fi bai ba. In dai boko kawai aka sa gaba babu addini, yana da hadari. Musulmi su fahimci addini sannan su shiga aiki. Da kowane musulmi a matsayin musulmin ne, da arna sun yi koyi da mu. Ga ofishin musulmi, ga ofishin arne, ga teburin musulmi, ga na arne, tare suke shan giya. Farkan arne ta zo, farkan mai sallah ma ta zo. An kawo arne giya kwalba ɗaya, an kawo mai sallah kwalba biyu. Arne ya sa zero 2 a wurin zalunci, shi ya sa zero 5. To me na magana? Umar ce shi wannan an gama da shi. Shi wannan ya riga cuci kansa da musulmi, shi ba maganarsa irin wannan. Ya zubar da mutunci musulunci gaba ɗaya. Ai shi mai imani ko kana aiki ko baka aiki ko kana gida, lahira ka sa gaba. Wabtaghi fima ataka Allah dar al-akhirata fima ataka Allah. Sannan ce wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ka dubi sojojin musulunci a baya, yaki ake musulmi da kafirai, Sayyidina Ali buga kafiri, sai ya ji fushi, ya yi fushi, sai ya tofa Sayyidina Ali yawu, ya ja kaki ya tofa masa. Sayyidina Ali ya ce to tashi, ya tada shi, ya share yawu, ya share kaki, ya ƙyale shi. Sai da ta sake juyawa kuma ta sake dawowa ya kama shi, sannan ya kashe shi. Aka ce ya ba kashe shi wancan lokacin ba? Ya ce a inda na kashe shi a wancan lokacin, in ban yi sa'a ba sai zanto ba don Allah ba ne, fushin ya tofa min yawu yasa na kashe shi. Ni kuma abin da ya haɗa ni da shi illa saboda yana kafiri ne kurum. Abin da sa Allah ce mu yake su saboda suna kafirai, sun ƙi bin umarnin Allah, sun cika sharuɗan yaki. Amma zan kashe su don ya tofa min yawu? In kashe mutum da ya tofa min yawu, me zan gaya wa Allah? Ko zagi na yi na tofa na kashe shi, me zan gaya wa Allah? Kisa wasa ne? An san cewa man qatala nafsan mu'ahadan lam yaraha ra'ihatal janna. An san cewa wanda ya kashe kafirin amana, wallahi bai shakan kanshin aljanna. Wanda ya kashe kafirin amana, kafirin da ake zaune lafiya da shi, shi dai bai da rabo, bai musulunta ba, bai sakanan musulmi, bai wulaƙanta musulmi, bai ci mutuncin addini, in ka kashe shi baka shiga aljanna. Musulmi mai hankali da san wannan, yaushe zai kashe mutum? Wannan shine babban matsalar mu yau, har an ɗauki musulmi 'yan ta'adda. Wannan babban hadari ne. Jahilci da talauci Tare da taimakon azzalumai ya ja mana wannan. In an tashi rikici a ce kan addini, kuma da yawa ba shi ma mai fada ma bai san addinin ba, ya za ce don addini? Fadan addini ba na da ka'ida ba? Fada musulunci hauka ne? Ai fada musulunci, ai jihadi gaskiya ne, amma akwai shurutu. Ai wannan iska ko sallah ba ya sha giya, shi ga je ya haukansa a ce jihadi yake yi. To me ya ja masa wannan? Ba ba shi hakinsa ba, an zalunce shi, ba ba shi ilimi ba, bai da abin yi. Annabi ya gaya mana zalunci da rowa abin da yake haifarwa kenan. Sai za ka ga kowa yake shafa. Cikin musulmi mazauna masu zaman kashe wando akwai, cikin arna ma akwai. Sa kowa dama yake so ya samu, tunda an ɗauki kuɗin mu an kai an kulle, ba a ganin kuɗin. A to da an samu tar dama, shagon mutane, kantin mutane, kayan mutane ya zama abin wasoso, ganima kenan, saboda hakkinka bai samu ba. Wani ya gama karatu ba aiki, wani karatu ma bai ba. Dan abin da za a bashi naki sa kuma azzalumin chairman ɗinsa ya lashe. Shi bai karatu ba, bai da sana'a, bai da jari, ya balaga kuma zai rayu. Don Allah, wace rayuwa ce wannan? An kuma ba chairman kuma hakkinsa, kuma chairman ya lashe. An tattara, an tattara, an kai sama, an ba gwamna, shi ma ya lashe rabi. An tattara can, an ba wancan sanato, ya lashe. Da za a yi? Kuma dole kowa ya rayu. Mai rai zai ci, zai sha, kuma yana da sha'awa. Ya za a yi? Annabi sallallahu alaihi ce rowa da zalunci zai tabbatar ya sabauta haramu ya zama halal. Bi ma'ana ita kurun ake nema. Yanzu ma an ga duba ma cin hanci ma ka kamar yana ka san halal. Ka duba da kyau. Sata da fashi da makami kuma ga da ta yiwu. Ga kidnappers, a kama wannan, a kawo kuɗi, a kama wannan misali. Ba abin da ke ja wannan illa zalunci. Mutum ɗaya an tattara kuɗin mutum 10,000 an ba mutum ɗaya. Wannan ba daidai ba ne. Sai an canja wannan system. Muna ƙara yawa, muna ƙara haihuwa. Wallahi in ba rage zalunci ba, bala'in gaba ya fi na baya. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sai yawan musulmi mu duba da kyau. Mu ya kai mu qiyamul laili. Jinin musulmi ya wuce a zubar da shi haka nan kawai, ya wuce haka. Jinin musulmi in an kashe sai an bi kanu. Amma wa ma ke gani ma? Kafiri ne in za a kashe ma, in an kashe shi za a ta ji, saboda yana da rediyo, yana da jarida, yana da talabishin, yana da internet, yana da CNN, yana da America, yana da Ingila. Kai ba ka da kowa. Sanatan kama ba ruwan shi da kai, gwamnan kama ba ruwan shi da kai, balantana America. Tun daga gida, kansilan ka soma cutan ka, kansila ya fara ma cuta, chairman ya cuce ka shi ma, dan majalisar jiha ya cuce ka, wani gwamna ya cuce ka, wani sanata ya cuce ka, wani shugaban kasa ya cuce ka. Kai magana kuma arna. Yanzu an kashe kafiri a Jos, da ba Amerika ne, ina ruwan CNN? An kashe kafiri a Plateau, dan Ingila ne, ina ruwan Amerika, Ingila? Wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd. Idan an kashe kafiri a Plateau, Amerika za ta fada ana kashe musu yan uwa. Kai kuma an kashe ku ba wanda zai fada, don baka da mai fadan, baka tanadi abin fadan ba. Gaya min jarida, lafiyan jarida, jaridu guda uku, muhimman jaridu da suke fita kullum na musulmi, gaya min. To ya wa zai ji ka? Wa zai san ka? Ai yasa Allah ce wasu suna da zuciya, zukata, suna da idanuna, suna da kunnuwa, ulaika kal an'am. Wace irin rayuwa ce haka? Yau ban da rahamar addini ma mu isa ma mu me za mu ce? Amma yanzu wasu soma ƙoƙarin tattara da gaskiya da ƙarya. Akwai wanda yau da mota 100, akwai mai 500, akwai mai wai 2011. Ma ismuk? Wa ma adraka ma 2011? Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Tatamanna 2010, 211, 2011. Gobe ma wa ya san zai kai? Wa ya san wanda zai kai gobe? Yaushe kake magana 2011? Muna wata na bakwai.
Wani an kwana da shi jiya, yau ya mutu. Kai fa? Wannan shi ne misali. Tuhibbuna al-mala tansawna al-hisaba, tuhibbuna ad-dunya tansawna al-akhirah. Sai yan uwa, shi wanda ya ji wa'azi da shi ake, wanda bai ji ba Allah sa ya ji. Wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. A tunatar zai amfani masu imani. Yasa ƙalubale ne babba a gaban musulmi gaba ɗaya, musamman na kasan nan. Kuma wallahi bai kamata zan haka ba. Da wata kasa ce musulmi suna 5%, sai mu taya su addu'a. Muna almost 60%, 65%. Gaskiya akwai abin takaici ƙwarai da gaske in an nuna mu a duniya da lahira. Musulmi kaɗan sun buwaye duniya gaba ɗaya. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Saboda gaskiya da adalci da imani. Duniya an riga an tsara. Wayo ko rashin wayo bai karuwa bai raguwa, kowa an ba shi nashi. Annabi sallallahu cewa, "Irda bima qasama Allahu lak takun aghna nas." Ka wadatu da naka kaso na halal, sai ka fi kowa wadata. In ka tattara mutane ya zama ma kaya, kuma ba zai amfane ka ba. Yasa kaga da yawa gudun suna ne kurum, amma ba nasu ba ne. Ka duba masu kuɗin da yawa ka gani mana. Annabi sallallahu cewa, na ga kuna son kuɗin magada sama da naku. Ka ce, manzon Allah, zai mutu so kuɗin magaji ya fi nasa? Ya ce, to ga misali, ko nawa gare ka, abin da ka ci, ka yi sutura, ka yi sadaka, naka kenan. Wanda rage na magaji ne. Sai ga wanne fi yawa? Kana da miliyan 100, ka ci abinci naira 2,000, ka bar sadakan 1,000, ka yi riga 5,000, 9,000, nawa ya rage? Sauran na magada ne. Ka duba da kyau, taka kuɗin mata halal, ba na can da can da wannan da wancan ba. Sai za dole ne a tara kuɗi ba za a taba ba. Abin da ba naka ba ne ba za ka taba amfani da shi ba. Amma tunda ka raramo, dole a tambaye ka ina ka ɗauko, me yasa ka ɗauko. Dole a tambaye mutum. Ka tara baka ci ba, don ba dama ka ci, don ba naka ba ne. Kuɗi ya wuce hankali ma, dan Allah, biliyon 100 me? Inda ma an ce an ware biliyon 30 an gina masallatai, makarantu, rijiyoyin burtsatse, marayu, talakawa, gidajen misali, misali, sace mai imani. Biliyon 100 baka da aikin miliyan 500 na musulunci, mai sunanka? Kana da biliyon 100, ba miliyon ba, biliyon 100, amma ba aiki da za a nuna kayi na musulunci miliyan 300. To sai me? Kuma wallahi tun daga naira 1 sai ka ga wa Allah da ka samo su. Ko tiriliyon 100 ka tara, tun daga naira 1 sai Allah tambaye ka kafin komai. Hakan sallah ce, lan tazula qadama abda yawm al-qiyamati hatta yus'alu an arba'in. Mahal shahid, an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Duk abin da ka tara sai an tambaye ka ina ka samo su, ya kuma ka kashe su. Ya sa mutum mai da imani sai mutuwa ta zo ce, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min salihin." Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Ka duba malam. Amma dukiyar da take hannun musulmi ya kamata mu san haka. Mortuary bai kamata in ka je mortuary musulmi abin sha'awa ba. Ba mortuary musulmi ba na arne, da namiji da mace, musulmi da kafiri, duk a zube a kan juna. An san cewa la'ana Allahu nazir wal manzur. Wanda ya ga tsiraicin wani da gangan ya an tsine mar. Wanda aka bar tsiraicin sai aka gani an, ya subhanallah. Wace rayuwa ce wannan? Bala'in bala'i, wannan kadai ba shi bala'i ba. In ai magana ce, ai ba kasa ba ta mu kadai bace. Mu gina na mortuary mana, gwamnati za ta hana ne? Musulmi sun yi kuɗi kuɗi sun gina mortuary, in musulmi ta kai shi da hana. To ba demokuraɗiyya ake ba? Ko mu haukace ne? In arne na son tafi tsirara, ni ban son tafi tsirara, sai mu yi daidai da shi? Kaif. Ka duba dan adam, mutum ya mutu abin tausayi, abin tawasawa, je mortuary ga yadda ake wulakanta gawa. Wannan bala'i ba ya sa azaba ba? Kafirai aka kashe Badar, kafirai, annabi ce a je a zuba su a rami, don ba su a ga gawa a waje. Kafirai ne, an daddabe su an zuba a rami matsayin binno.
Wanka za a yi wa gawa ba mata tsirara. Amma aka muku mutuwa kuka je mortuary, hankalinka sai ya tashi. Wannan ba damu da wannan ba. To ballantana kuma 'ya'yanmu kuma a wurin karatu. Ana karatu kamar ba a yi. 'Yan uwa musulmi, kowa yi wa kansa tambaya, me yasa haka ya faru? Me magani? Mu dai ba za mu fasa aure ba, ba za mu fasa haihuwa ba. Za mu canja rayuwar kowa ka za ta ci gaba? Wannan tambaya ce. Can iyayenmu ba su wannan wahala ba, ga namu. In ba mu wani abu ba, to 'ya'yanmu da zan bayin arna. Ka dubi tsarin rayuwar da kyau. Gadon gado ne. Tamu ta al'ada ma gado ne. Ta zamanin ma gado. To ya haka? Wanda mu musulmi ba mu da al'ada, al'ada mu addini. Abinda musulunci ya da ai gado shine abinda ka bari na kuɗi. Wanda ma ko da dan iska ne, dan mutum dole ya gaje shi. To me yasa malam ya karatu, ɗansa bai karatu ba, bai gaji karatun ba? Inda haka ne. Malam ne, amma ɗa bai karatu ba, ya bai gaji malam ba? To sarki ne, ɗansa zai gaje shi, haka aka ce a musulunci? To da wannan mulkin mallakar ne har zuwa siyasa ma. Wanda suka yi, 'ya'yansu za su yi, jikokinsu za su yi gobe, haka suke so. Ba daidai ba ne. Yasa makamai a musulunci a rayuwa ba gado ba ne, cancanta ne. In ba mu dawo wannan maudu'in ba, wahalar mu za ta ci gaba. Kafirai su sun wuce wannan tuni. Yasa su ba maganan gado, a wanda cancanta ne. Ba ruwansu da ɗan waye. Wanda zai abin da suke so shine ɗan wani. Saboda sun waye. Ko ɗan waye kai za ka yi tsiya, ɗan iska, tafiyan ka ba ruwansu da kai. Mu kuma duk ɗan iskan da ya zo inda ɗan wasu, a ɗan wani ne. To ɗan wani shi ne mai? Ai ga ɗan wani din, ga ɗan wani din, ga ɗan wani din, me suke mana? Makaranta ma ba a ɗauka wasu ɗan wani. Ga yaro da ilimi da basira, zai taimaki addini, zai taimaki al'ummarsa da kasansa, sai ba za a ɗaukai ba, saboda ba dan kowa ba ne. Ni ko ban ga dan wani ba, kowa ma ba dan kowa ba ne. Tunda babu wani annabi a nan. Wannan duk ba annabi ba ne, ba recruit ba ne, ba prophet ba ne kowa. Ana magana dan wani, dan wani, waye dan wani? Ai mai imani shi dan wani ko waye shi wallahi. Kai ne baka sani ba. Kana magana dan wani. Inna akramakum indallahi man atqakum. Yasa 'yan uwa musulmi, mu yi kanmu qiyamul laili. Mulahaza ta ƙarshe, siyasa tana tafe, tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Da yawa musulmi su tunaninsu ko mun zaɓi wanda muke so ba a bashi. Da yawa ma sun yaga katinsu na zaɓe ba su yi. Ta wannan kuskure ne babba. Wallahi ba ka da dalili. Yi zaɓen kada a bashi, ka sauke nauyi. Tana yiwa in kai zaɓen a bashi, rashin yin kai sa bai samu ba. Ka cuci kanka da al'umma. Babu wanda san me zai faru gobe sai Allah. Sani abin da nake ba kowa shawara, duk musulmi kada ya wasa da ta ƙuri'arsa. Ita ce 'yancin mutum a yau. Sai dai kuma kada mai da ta kawai a wofi, ba ruwanka da ta je. Mu yi ƙoƙari a aje kwaɗayi, a aje tsoro don a ceci al'umma da addini. Wallahi in azzalumai suka ci gaba da mulki, to ina gaya ma, wallahi sai an zo lokacin da za a ce sallah ma kana kira da loudspeaker. A to ka duba mana. Ina ruwan arne da magana auren yarima? Ai magana ce constitution. Kuma an ce constitution ya ce ba ruwansu da addini. Wannan suna wasa da hankalin musulmi wallahi. In ba ruwan kowa da addini, arna ba suna nasu ba? Ni addini na ce in aure 'yar shekara 10. Da addini na da manzon sallam da constitution wa ni? Constitution da akwai 'yan iska cikin suka rubuta, akwai mashaya, akwai barayi a cikin suka rubuta. Za a hada da kitabullahi al-aziz? Constitution da yanzu ya kasa gyaruwa. Duk shekara 10, 5 ana son a gyara saboda bai tabbata ba. Sai a fifita constitution kan Alkur'ani. Muna da imani mu yarda a ce yarima ya yi laifi da ya aure shekara 13, don ana so a ci mutuncin manzon sallallahu alaihi wasallam, domin annabi ya aure shekara 10. To amma yanzu me muke cewa? Yanzu da muna da imani, muna kishin addini, muna da malaman, haba, kaga mamaki. Da duk sati akalla kwana biyu za a samu profesoshi na musulmi.
Su mai da martani ga arnan duniya masu ilimin zamani, masu addini. A jaridu kuma a ta bugawa ko da yaushe, amma ina nasu ake ji, za a kai shi kotu, za a yi kaza, in an same shi da laifi za a masa hukunci. Laifin me yayi? Waye wa laifi? Iyayen 'yan nan da suka haife ta sun yarda sun bashi. Ki ji wannan shegantaka irin na kafirai fa. Iyayen nan sun san shi, sun san shekarunta, sun san nashi, suka bashi, ya ba da sadaki. Mai ruwanku? Tana so malam, ba tilas a ciki. 'Yan shekara 13 yanzu ya zama laifi. Amma kashe musulmi wannan ba laifi ba ne, ba mai magana kan wannan. Ya zama musulmi, wallahi in ba mu tashi tsaye mun samu wakilan kirki ba, wani abu za su ci gaba. Allah shi taimake mu. Allah ba mu ikon fahimta inda aka sa gaba. Allah sa mu zama masu kishin addinin mu. Lokaci ya za kira sallah, mata ya sara. Alaikum salam. Bismillah. Na'am.
Na farko akan sallah.
Sallah. Na'am.
Na biyu kuma akan kisan kai.
Allah shi kare mu.
Na farkon sallah akan sallah shine, malam, an ce duk mutumin da ya shagalta da wani abu ya bar sallah a lokaci har lokacin ta ƙure. Misali, maybe kallon ƙwallo ko ludo ko karta ko abu, lokaci har ta ƙure kwata-kwata, ba buƙatar sallah sai dai istighfar. Malam, to wannan kuma ba ya shagalta ba da wani abubuwa. Misali, yana da mata ko kuma ya mafarki ana tsananin sanyi, bai da abin da zai dafa ruwan nan kuma yana jin tsoro kar ya cutu. Sai ya haƙuri har sai da rana ya fita ko kuma sai da gari ya waye ya je ya nemo kananzir ko abin da zai dafa ruwan nan tukuna ya, amma kuma lokaci na wannan ya hukunci?
Allah saka da alkhairi. A tambayar ta farko dangane da sallah. Ya ce ga sallah mun san muhimmancin ta ƙwarai da gaske. Hadisi ya inganta cewa duk mutumin da lokacin sallah ya yi bai manta ba, ba rashin lafiya, ba uzuri, haka kawai ya ci gaba da harkarsa na dai sakaci har sai an gama sallah, daga baya lokacin da ya ga dama ne zai yi sallah. Hadisi ya inganta, bai da sallah. Ya ce to shi wannan tambayarsa, mutumin nan ba ya bar sallah ne haka kawai a da gangan ba. A mutum ne da iyalinsa kuma ya sha'awanta suka yi sunna, amma lokacin ana bala'in sanyi ƙwarai, in ya ce zai yi wanka a lokacin zai iya cutuwa. To sai ko ba zai iya yin sallah a lokacin ba, sai da ya haƙura ya dan samo abin da zai dafa ruwa ko dai za a dumama ruwa dai, sannan ne daga baya ya sallah. To wannan ya shiga cikin sakaci da sallah ko kuma yana da dan uzuri? A bayani na farko ma tukuna, tabbas hadisi ya inganta, wanda duk sallah ta yi ji an kira sallah bai tashi ya sallah a lokacin ba, kuma bai da dalilin karɓaɓɓe a musulunci, to ko ya yi sallah ba za a karɓa ba. Hadisi ya inganta. To amma mafi yawan malama sun ce wannan bai sa mutum ya ce ba zai sallan ba. Eh, tabbas hadisi ya inganta, matsayinsa na bawan Allah domin tawadu, lallai ya sallan tare da istighfari shi yafi. Wasu sun ce a tunda ta riga ta wuce ga hadisi, istighfari zai yi ba shi sallan ba. To amma ni ma na fi sha'awan mutum ya yi sallan. Eh, ko da bayan an gama mutum zai sallan tare da nadama da istighfari, Allahu alamu. To shi wannan mai laluran da ya suna da iyali kuma ga sanyi, to an samu da rashin fahimta ne. Ai akwai sauƙi a musulunci ƙwarai. Tunda ba iya yin wanka sai ya taimama, sai ya taimama lokacin sallan ya sallah. Abinda kurum maluma suka yi bayani shine ba zai shiga masallaci ba saboda dalilai. Ina fata mai janaba bai shiga masallaci, wannan shine ba zai je masallaci sallah da shi ba. Amma lokacin da zai taimama ya sallah a lokacin sallan, lokacin da kuma in ma rana da ta hudo, in kuma abin dumama ruwa ka samu, can kuma ya samu shi ya wanka, ko ba zai sake sallah ba, sallah ta yi. Isa mai janaba zai iya taimama ya yi sallah a lokacin sallan, daga bayan ya samu ruwa kuma sai ya wankan janaban, kuma ga wankan ya tabbata ko bai rushe wancan sallan ba, sallan ta yi. Amma tun watakila bai sani ba har ya bari sai da samu ruwa, sallan ta yi, amma don gaba ba yin haka. Ya za ka buƙata musulmi ya sani ko da kasa ne ko dan dutse saboda wannan lalura misali, ina fatan fahimta. Wannan shine. Na'am.
Akan kisan kai.
Kisan kai.
An ce duk mutumin da ya kisan kai, in dai maybe a tsautsayi ne ko a hatsari haka, zai biya diyya kuma zai yi azumi.
Na'am. Na'am.
Amma mutumin da maybe ya samu matsala da makwabcinsa, sai ya kashe, dama ya ce ya alƙawari zai kashe shi kuma ya kashe, ko kuma irin wannan tsafe-tsafen da ake yi, da ya gama an kai shi ga hukuma, Ba abin da aka mar har an sake shi.
Na'am.
Sai ya ce ya aika wannan mai ɗan ko kuma ɗan uwan.
Na'am.
Cewa zai iya biyan diya.
Haka ne.
Kuma
Da kankan kace shi ya ce zai biya diya?
Eh, shi tun da dai ba abin da aka ma hukunce, shi zai biya diya kuma zai azumi. Shin azumi ya halatta gare shi?
Allah saka da alkhairi. Mun sani akwai hukunci kashi biyu wurin kisa. Wanda ya kisa da gangan, dama hukunci za a kashe shi, shi ne ka'ida musulunci. Wanda ya kisa a kuskure ya ba da diya rakumi 100, shi ne yanzu 18 million point wani abu haka. Na'am, bayan ya ce azumin wata 2. Na'am, to sai ce mutum ne ya yi alkawarin tabbas zai kashe wani mutum da gangan kuma ya kashe shi. To sai kuma tunda dai ba za ka kashe shi ba, sai shi alkawarin zai biya diya, ma'ana zai biya diya ga wanda ya kashe musu dan uwa. Ya yiwu? Ba zai yiwu ba. Sai dai in su magadan ne suka yi ittifaki suka ce a ba su diya, to wannan shine. Amma a ka'ida wanda ya kisa kuskure shi ke ba da diya, ka sanin ya azumin wata 2, diya na yan uwa mamaci, azumin wata 2 kuma ya kashe wa Allah bawa, tuba ga Allah. Amma da kisa da gangan, shi bai yanke wa kansa cewa zai ba da diya, bai yiwa, shi guji kisa ne a kansa. To amma dai an yarda in magadan sun ittifaki a ba su diya, to za a karɓi diya a bashi. Amma ba shi ne zai ce zai ba da diya ba. Ina ba za fahimta. Za ku ba da diyan bai karbu ba a musulunci, in dai ba da yardan magadan ba. Allah samu dace. Wa alaikum salam. Bismillah malam. Ka aya yau malam. Ga wani dai tukuna ko dai waye. Kai kada uku.
Da wanda ya je
Allah shi kiyaye mu.
Da wanda ya je ya sha giya.
Allah shi kiyaye mu.
Kuma da wanda ya je ya yarda da maganar boka.
Allah shi kiyaye mu.
Wa'annan wanne ne ya fi abin nan sabo a wajen Allah?
Wanda ya da boka fi sabo, to da shi ya kafirta. Wanda ya da boka ya fi sabo, don shi ya kafirta. Wanda ya zina in bai halalta ba musulmi ne. Wanda ya sha giya in dai ba ce halal ba, domin mutum ya ce zina halal ne ya kafirta. In mutum ya ce shan giya halal ne ya kafirta. Amma ya yi zinan ya san haramun ne tsakaninsa da Allah, yana na musulmi. In akwai abin da za masa na haddi, in ana shari'ar musulunci, in ya tabbata a masa haddi. Misali kenan ya faɗa da bakinsa ko an samu shaidu. Haka ma wanda sha giya. Amma wanda ya je wurin boka ya yarda da shi, shi ya kafirta ne ai. A kaga laifin ya fi girma. Allah kare mu. Bismillah. Ana zuwa, bismillah.
Malam, game da miyagun aljanu kamar idan aljanu suka shiga cikin mutum, sannan kuma baya son zuwa boka kada ya shirka. To shi wannan musulmin da aljanu suka shiga cikin shi, ya zai yi?
Allah saka da alkhairi. Malam ce mutumin da ya samu laluran aljannu, aljannu sun taba shi, mana sun shiga jikinsa, kuma ga shi zuwa wurin bokaye shirka ne, kafirci ne, bai so je wurin bokaye, ya zai yi? Sha samu malaman sunna, ana iraji ayi ruqiya, a karanta ayoyin ruqiya mata ya sara. Wannan ganin daman Allah ne, Allah ga dama ya rabu da su, Allah bai ga dama ba ya ci gaba da jarabtansa, amma a je ci gaba da karatun, wannan shirata da halal ne. Akwai ayoyin Qur'an da ake karantawa. Abin da ake buƙata shi mai karatun yayi don Allah, ya zama mai tsafta gurgurdan hali, kada sa son duniya ko son wani abu dai, wannan shi yafi ikhlasi. Ba wai an ce don mutum ya an ba shi wani abu laifi na ba shi ke nufi ba. Mutum zai yi ilaji a bashi babu laifi, amma shi mai kada ɗauka domin kuɗin yake yi, to daga nan ya karya da kadarin abin kuma. Yanzu ana buƙatar mai ilaji ya zama mai tsoron Allah. Malama sun ce wannan shine sharadi. Don ya tabbata zamanin Imam Ahmad, Imam Ahmad wani ya samu tabin aljannu, ya ja masa addu'a, aljannin ya fita can lafiya lau, aljannu bai sake dawowa ba sai bayan Imam Ahmad ya bar duniya. Sai sake koma gurin mutumin, jikin mutumin. Sai cikin almajiran Imam Ahmad ya tafi wani ruqiya, ya je karanta masa alkurani, yayi karatu, yayi karatu, yayi karatu. Aljannu ce, kai ya karmaka Allah, ga ma ka huta da kanka, kai baka da imani, malamin ka za kai ba za ka yi korana ba, in ka masa mu 50-50. Haka aljannu ga masa, ya ce wallahi an kama rashin kunya mu 50-50. Malamin ka mai tsoron Allah ne, yasa ban iya ja da shi, kai kuma imanin ka bai kai ba. Za mai ilaji ji tsoron Allah, abin akwai hadari, in baka da imani ka ya tara, wallahi sai ku riƙe da aljannu. To zabin na bukatan tsoron Allah da ikhlasi, kuma ya abin ta sunna. Domin daga bayan ba sa ba sai su ba da abin boka boka, kuɗi kuɗi kuɗi, sai su bata abin. Amma ayoyin Alkurani za karanta gurgurun hali mata sara, irin su Ayatul Kursiyu, Falaki da Nasi, suna nan da ayoyin. Yasa amma wani abu ya faru, kada ba sai in ba kuwa karanta tsakanin ko matan ka ce ko ɗanka bai samu karanta.
Eh, ka kama kan mai shi, ka karanta ayan Alkur'ani abin da ka iya. Allah ga dama sai su tafi. Ba wai sai malam wani ko malam wani ba, kowa na iya yi. A bi sharat akwai dan tsoron Allah ko kuma fahimtar ka'idan abubuwan, domin saboda hadarin su, baka da aqida to zaka kafirce kai. Don su da su rikitar da kai su aljannu, su yi ma ƙarya, su fada ma wasu abubuwa kana kama haka ne, kuma ƙarya suke yi, kuma su fada masu abubuwan da ka sani ko ka taba gani, kuma ka za su hada ka da mutane. Yasa akwai ana buƙatar kyakkyawan aqida ga mai ruqiya, yana da aqida ta sunna sosai, sannan kuma da ilimin addini gurgurdun hali, kuma da ikhlasi, sannan kuma ko tsantseni a wuraren duniya, to ya fi tasiri. Allah sa mu dace. Na'am.
Malam, ina son ƙarin bayani game da rashin sallah a lokaci. For example, kamar sallah asuba ana yin ƙarfe 6, sai bacci ya ɗauke. Daga bacci ya ɗauke ka sai ka farka irin zuwa ƙarfe 10 ko 10:30. Taƙaice dai kawai irin ƙarfe 10 ka samu ka yi sallah a lokaci. Sai idan ka yi sallah, sallar ta bi da ko?
Tambayar za ta kace kan muhimmancin sallah kan lokaci. A mutum ne ya kwanta bacci da dare dai, Allah da kimansa bai iya tashi asuba ba, bai farka ba sai kusan 10. Kai, wani nan musa kailun kenan, asqala saqil, asqalu saqilu kenan, tun daga ƙarfe nawa da dare har 10 na gobe, 24 hours. Ana zuwa ba kai tambaya ba. An kaga tambayan za ta kace bacci mutum yayi har kusan 10 sannan farka, to lokacin kaman 10 zuwa.